Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 26 ga Afrilun 2015, gadar tsallaka titi a Ɗorayi ta faɗo motar tasi ta kashe mutane uku. Mutanen sun haɗa da direban Abdullahi Sale, mazaunin unguwar Ɗorayi. Marigayin, wanda ya yi shekaru 28 yana tuƙa motar haya, ya rasu ya bar mata guda da 'ya'ya bakwai. Daga cikin fasinjojin da suka rasu akwai dattijuwa mai shekaru 79, Balaraba Abubakar Fage, wacce ta bar 'ya'ya da jikoki da dama. Sai kuma wata amarya mai shekaru 27, Fa'iza Wadakura, wacce take hanyar komawa gida daga awon ciki. Hatsarin dai ya afku ne da misalin ƙarfe 5 saura kwata na yamma, lokacin da wani sandan siminti ya suɓuto daga jikin gadar ya talitse motar. Da fari dai, 'yan sanda sun ce gaba ɗaya mutane bakwan da ke cikin motar ne suka rasu, amma bayan kai su asibitin Murtala sai aka gano huɗu daga cikinsu na da sauran numfashi. Al'umma sun zargi kamfanin Soject Nigeria Limited da ke ginin gadar da rashin iya aiki, sai dai gwamnatin Kano ta ce ta amince tsautsayi ne ya faru, saboda kamfanin ya jima yana yi mata aikace-aikace. Amma da wani sandan gadar ya sake faɗowa kan babur ɗin a daidaita sahu washegari, sai ta umarci kamfanin ya rushe ginin gadar da ya fara baki ɗaya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.